Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan farfajiya mai albarka ta shirin Saurara Ka Ƙaru, wanda muke kawo muku bayanai akan al'amuran da suka shafi fassarar tafin hannu da fassarar mafarkai da ma al'amura na rayuwa, musamman abin da ya shafi sanin burji na ɗan adam da kuma sanin hanyoyin samun arziki da buɗi da ɗaukaka duka. Kazalika muna bincike akan al'amuran da suka shafi auratayya domin sanin mazajen da ya dace mataye su aura da matayen da ya dace mazaje su aura domin a samu buɗi da ɗaukaka a cikin rayuwa. A wannan shiri mukan amsa tambayoyin da ku masu kallon mu kuke aiko mana akan abubuwan da suka shafi rayuwarku. Kamar ko da yaushe Malam Mubarak shi ke amsa mana waɗannan tambayoyi. Da fatan malam ya shigo cikin wannan shiri da albarka. Malam, barka da shigowa. To, kamar kowane lokaci akwai tambayoyin da muke amsawa, musamman abin da suka shafi auratayya. Mun samu tambaya ta farko daga Malama Aisha, mazauniyar garin Kutama a ƙasar Gwarzo, jihar Kano, Najeriya, take tambayar akan auren Aisha da mai suna Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullah. Farko dai wannan aure na Aisha da Muhammad aure ne wanda yake mai albarka. Akwai albarka a ciki. Idan Malam Muhammad ya kasance mai kira ne a bi Allah, yana malanta da dai makamancin haka, to in Allah ya yarda za ka ga an samu tarin mabiya. Kuma za a samu ɗaukaka a ciki, insha Allah, da albarka. Sai dai ita Malama Aisha za ka ga tana ɗan yawan so a bi ra'ayinta. Akwai abubuwa da dama za ka ga tana so a bi ra'ayinta. Wannan ƙalubale ne na auren bakwai. Ya gaji haka. Sannan aure ne wanda yawansa bai da wahala. Kusan ma malamai sun ce sai ɗan baiwa yake samun dacen wannan aure. Idan kuma mawaƙi ne ko mai harkar shuhura dai haka, ko fim da dai sauransu, to in Allah ya yarda za ka ga ya samu sanuwa. Idan ɗan kasuwa ne, za a buɗe rumfuna. Za a buɗe rumfuna sosai. Za ka ga an buɗe, an sami yaran gida da dama. Kuma Allah zai kawo albarka a wannan aure. Da kuma ‘ya'ya zuriya masu albarka ake samu. Mafi yawancinsu sukan kasance yara maza. Ba kasafai ne za ka ga mata sun fi yawa ba a ciki. Kuma duk yaron da aka haifa zai zama maɗaukaki. Sunansa zai ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma aure ne wanda ake mallakan kaddarori. Kuma harkokin abinci, ci da sha, sutura, muhallai duk za ka ga ba su da wahala a wajen mai wannan aure. Kuma a cikin auren ma bakwai ɗin shi ne mai kyau. Saboda akwai auren bakwai nahisi, akwai muntazizi, akwai sa'idi. Wannan auren bakwai sa'idi ne. Auren Aisha da Muhammad auren bakwai ne kuma sa'idi, sannan kuma digiri ɗinsa mai kyau ne. Shi digiri shi ne wanda yake kawo cikan alƙawarka da kuma samun manyan kuɗaɗe. Alhamdulillah, digiri ɗinsa ya kai inda ake buƙata. Insha Allahu wannan aure duk wata nasara da biyan buƙata da ɗaukaka duk akwai shi a ciki. Yawwa, ka ga wannan duk mai irin wannan suna namiji ka ga ya iya neman Aisha. Aisha da take da irin wannan suna na Aisha, ita ma ta iya neman mai wannan suna. Insha Allah, musamman a ce ɗan kasuwa ne ko malami. To insha Allah za a yi mamaki. Saboda ƙarfinsa ma Kusan duk wanda ya kai wannan aure saboda ƙarfinsa sai ya ɗaukaka. Ko da ba shi daga cikin wanda muka faɗan nan saboda ƙarfin auren, amma wanda suke daga cikin wanda muka faɗan nan sai sun fi kowa ɗaukaka. Wannan shi ne a taƙaice.
Na'am. Akwai tambayar mu ta gaba, ita ma ta aure ce daga Malam Bashir. Malam Bashir mazaunin Darazo a jihar Bauchin Najeriya. Shi ma yake tambaya auren mai suna Bashir da mace mai suna Nusaiba.
To, auren Bashir da Nusaiba shi kuma ya sha bamban da wanda muka faɗa.
Na'am.
Shi kuma auren Nahisi ne.
Na'am.
A Nahisi ne, auren ɗaya ne.
Na'am.
Sannan kuma a auren ɗayan ma Nahisi, saboda auren ɗayan shi ma kala uku ne. Akwai Nahisi, akwai Multabisi, akwai Sa'idi. Sai ka ga wani ya yi auren ɗaya ya tara manyan kuɗi, kai ta mamaki. To sai dai shi sharaɗin wannan aure ba a so a yi fati. In an yi fati hauɗinsa na da yawa. Sannan kuma ko da ma ba a yi fatin ba wannan, ka a yi shi shi ya fi sauƙi. Idan kuma an yi, to ai maza a ƙara aure. Saboda irinsa ne ake samu sai rashin kwanciyar hankali ɗin. Sannan kuma ƙarshe ma dai ana rabuwa ta hanyar imma kotu ko kuma dai ta wani hanyar daban, amma dai ana dai rabuwa. Ba dai a rabuwa mai daɗi gaskiya. Yauwa, kuma digiri ɗinsa shi ma dai ba irin wanda ake buƙata ba ne. Sai dai in an yi sa'a, abin da zai sa a ɗan dinga ɗan samun na taɓawa wannan aure, digiri ɗin da ya ɗan motsa, amma shi ma ba irin wanda ake so ba ne. Amma musharaka da awon jalabin dukkansu ba masu kyau ba ne. Eh, hau ne tsantsa a cikin wannan aure. Sai dai soyayya da ba za a rasa ba, wanda wani yanzu ƙaro auren ma a hakan wani sai ya zama masa wahala.
Wato sai ce sai ta yadda.
Yauwa.
Baya kallon halin da yake ciki.
Lallai kam, saboda akwai wanda suke haka. Ni na taɓa sa wani na ba shi shawara na ce halin da yake ciki, na ce ya ƙara aure, sai ya kawo min complain kamar matansa dai ta shiga tana damuwa a kan. To ka ga irin wannan kam za a daɗe ana shan wahala. Za a daɗe tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ya ce da za a fara. Yauwa, kuma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ka kai aure ka ga ba ka ganin ci gaba, to ka ƙara aure.
Na'am.
Shi ƙarin aure arziki ne.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda haka wani za ka gan shi da mata huɗu. Indai Allah ya sa an sami irin wanda ake so, mata huɗu, sai ka ga yana samun manyan kuɗi. Ka ga gabaki ɗaya ci da matan nan da ɗawainiyarsu ba ma shi ne a gabansa ba. Kuɗin inda ka san ana wani sai ka rasa ta ina ma kuɗin ke shigowa. To ka ga duk irin wannan ne. Amma shi wannan a shawara ina ga da za a bar shi da yafi. Saboda idan mutum yana samun ₦10 ne, so zai wannan aure, to samunsa ba zai ƙaru ba. Eh, wannan ₦10 ba za ta ƙaru ba a haka. A haka za a yi ta tafiya. Misali a ce ₦10 ne abin da yake samu, to zai wahala ya dinga samun kuɗi sama da wannan ₦10. Ka ga sai dai samunsa ya tsaya inda yake. Ga mai sa'a kenan. Ga mara sa'a kuma ƙasa zai tafi. Sai ka ga sai an yi buga buga. Sai dai mai addu'a za ka ga ya ɗan fi samun sauƙi akan mara addu'a. Eh, amma abun dai sai a hankali. Yauwa, yana da kyau dai a mafi shawara idan ba a yi ba a haƙura. Idan kuma an yi, to ya ƙara aure.
Na'am.
In sha Allah wannan shi ne.
To akwai tambaya daga wata baiwar Allah, Hajiya Zainab.
Na'am.
Mazauniyar Charanchi a jihar Katsina. Ta ce tana da yarinya mai suna Hadiza. Don Allah malam, tana so a gaya mata burjin wannan ɗiya tata.
Na'am. Burji ne?
Eh, tambayar burji ne.
To.
Yarinyar sunanta Hadiza, uwar kuma sunanta Zainab.
Na'am.
Malama Khadija tana da burjin mizani.
Na'am.
Ta kasance hawa'in bakwai kenan, ranar sa'anta Juma'a, tauraron Zaharata.
Na'am.
To yana da kyau ta dinga sana'an da ya danganci koyarwa ko ba da ilimi, buɗe guraren ilimi, ko aikin jarida ko aikin banki, communication dai da transportation ko waƙa, kiɗa, da kuma rubuta labarai irin tatsuniyan nan da ake yi na ƙarya da gaskiya. Za ta iya sana'an wannan, shi ma zai karɓe ta. Yauwa, da kuma fatauci, a sari kayan nan a kai wani waje a siyar a siyo nasu. Da sana'an fatauci da sana'an gwal da sana'an dabbobi. Shi ma in Allah ya yarda duk zai anshe ta. Za a samu ɗaukaka. Da kuma sana'an magunguna shi ma za ta samu. Kamar irin na gargajiyance ko kuma kemis ne za a buɗe. To duka shi ma zai iya yi, za a samu ɗaukaka. Saboda a nan tana iya yin sana'an turabe. Eh, insha Allah.
Na'am. Sai kusan tambaya ta ƙarshe daga Malam Abubakar, shi kuma Malam Abubakar mazaunin, ok, Suleiman Abubakar daga Gujungu na jihar Jigawa. Ya ce don Allah yana neman ƙarin haske a kan auren takwas da auren huɗu, sannan kuma su waye ya dace su yi wa'annan aurarraki.
Auren takwas da auren huɗu.
Na'am.
To shi auren takwas, to idan ma dai a shi auren takwas, in an samu sa'idinsa wanda yake da awon jalabi da digiri mai kyau, to ɗan ma'aikaci, basarake, ɗan siyasa suna samun ɗaukaka da kuɗi.
Na'am.
Akwai mai kuɗi ban da ɗan kasuwa. Amma akwai auren takwas ɗin da in ya ci ya samu awon jalabi da digiri, sai ka ga wani ɗan kasuwan na samun mahaukatan kuɗi.
Na'am. Na'am.
Sai ka rasa dalili. To yawanci wasu auren takwas ɗin akwai babban auren takwas wanda yake ɗan kasuwa ma sai ka ga yana samu. Sai dai ba a sani ba, mukan dai gansu ga su nan, amma ba a sani ba shin kuɗin na narke musu ne ba sa ganewa ko yana narkewa ne ana sake tallabo musu wani. To amma akwai irin waɗannan mutanen. Wani kuma kalan sa'ar rayuwarsa ce take haka. Yawwa, to shi kuma auren huɗu ba ma ce ga wanda ya kamata ya yi ba. Mumtajizi ne wanda ya ga yana da bai da ra'ayin wai sai ya tara wani abun duniya. Kawai shi na abinci ya ishe shi, to zai iya yi. Ko kuma in ma da wanda za a ce yi, to sai dai mai yawan tafiye-tafiye. Wanda zai daɗe baya tare da mata.
Na'am.
To in ma a ce wani ya yi, sai dai wannan.
Na'am.
Amma shi dai ba wai tara kuɗi ake da shi ba gaskiya.
Aure ne na rufin asiri.
Yawwa, rufin asiri. Ba a ce in kuna soyayyanku kuna son junanku ku ƙi yi ba. Shi ko mun rashin munin ko mun munin aure ba za mu ce kar ka aura ba. Yawwa, in shawara ka nema za mu faɗa maka gaskiya, amma ba za mu ce wai dole kar ka bari ba, kar ka aura.
Na'am.
Saboda ta yiwuwa kana ganin ba ka da wata mace da za ka samu natsuwa da ita in ba wannan ba. To ka ga dole auren nata shine samun natsuwanka.
Gaskiya ne.
To ka ga ba a hana ka ba, amma dai an dai faɗa maka. Yawwa, in Allah ya so ya kiyaye, in kuma bai so ba, hukuncin ilimin ya aiki a wajen.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Alhamdulillahi. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, kuna da damar bayyana ra'ayoyinku ko kuma ajiye mana tambayoyinku a kan sashenmu na comment, wato comment section. Ga waɗanda suke so a bincika musu nasu burjin ko kuma sanin su wane ne su, ko fassara musu tafin hannunsu, ma'ana ƙaddarorin rayuwarsu, ko kuma fassara musu mafarkansu, ko kuma matan da suke son a nema musu mazajen aure ko mazajen da suke so a nema musu matayen aure, akwai form da ake cikewa. Wannan form zai taimaka domin samar miki ko samar maka abokin haɗi na rayuwa wanda za a samu buɗi da ɗaukaka da rufin asiri tare. Masu fama da jinyoyi, an daɗe ana fama, al'amradul ƙasiya wal amradul mu'zina wal amradul katira. Akwai cututtuka da dama waɗanda suke da wuyan sha'ani da waɗanda ake cewa Ake cewa ba su da magani da waɗanda ma ake ganin cewa ba za a warke ba, duka in kun tuntuɓe mu za ku samu ƙarin haske a kan irin waɗannan ciwuwwuka. Kazalika akwai zobuna na burji da malam yake bayarwa ga masu buƙata domin samun buɗi da ɗaukaka a cikin al'amura na rayuwa da sauransu. Haka zalika dukkanin wani abu da mutum yake buƙata in ya zo wannan cibiya tamu, in Allah ya yarda ya yi tambaya ko ya bi waɗannan shafukan sada zumunta ko lambar waya ko WhatsApp, zai samu ƙarin haske. Da wannan ne muke muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.